Jarabatar so, jarabatar so, soyayya, soyayya. Jarabatar so, soyayya, soyayya. Ita ba ta ganin girman iyaye, kunyar idan ta tasiyaye, in ka gane ta ba ta maye, sannan ba ta bin kawaye.
Jumala! Jumala! Ina wasa da ke ne? Kunnen kina ciwo ne lokacin da na ce miki idan ina bacci ba na son ana tada ni bacci? Ba na son ana shigo min ɗaki? Da nake magana ina tunanin ki yake? Ina bacci kin shigo ɗaki kin hana ni bacci kin bikin matsa ma rayuwata. Ba za ki iya jira har sai na tashi bacci ba? Aikin da kike ba kyauta kike ba, biyan ki akai. Idan ina bacci ki jira har sai na tashi bacci kafin ki zo ki shiga ɗaki ki yamma aikin da zaki yi. Ba na son haka kuma kin fi kowa sanin ba na so. Daga yau kar ki sake kar ki koma shigo min ɗaki in ji ki a kaina. Kina ji na ko? Tashi ki bani waje. Jumala,
Na'am Hajiya.
Ki shiga ɗaki, ki mun flushing, ki shiga toilet ki je ki mun flushing. Sannan kuma ki mopping ki tabbatar ba wani abu da ke ƙarni a ɗakin. Ki san ba na son in ji wani ƙarni a ɗaki na ko?
To Hajiya.
Yanzu nan ki je ki gyara min ɗaki.
To.
Two miss call. Oh. Tunan me zaki mun? Last week mun yi batun bikin nan ina nan tare da komai da ni aka yi. Ya za a yanzu ki ce kin kira ni ki tuna mani? Ce miki ne na manta? Dan Allah ki bar wannan magana. Ke kin san bana tashi bacci da wuri kuma bana son ana tada ni bacci. Ke kin san hali na sare. Ya za a kin kira ni so ɗaya ma ban ɗauka ba ki bar shi ma na tashi zan ga miss call ɗin kin kira. Amma har miss call biyu? Gaskiya bana so. To shi kenan amma important a cire ni mana. Ki cire ni cikin ƙawancin ba wani abu ba ne ai. Kuma ta important zaki iya bari na kuma ta not important duk wannan ba wani matsala ba ne. Ni dai ban ce na fita ƙawancin ki ba kawai damu ne bana so. Ke kin san bana son a dame ni. In cire ni zaki yi fine. Na ji. Na fito da zan iya biyowa tun ba zan iya ba kuma shi ke. Ani ba shi nake yi. Kai, me kake a nan? Magana nake maka. Me gadi? Me ga?
Na'am Hajiya.
Me haka, me nake gani?
Allah Hajiya, ni ma ban san da shi ba.
Ban gaya maka ba, ban ja maka kunni ba na son ga wani yara a bangon gidan nan ba.
Hajiya, ni ina ciki, na zan san me ke faruwa.
Ina ruwana da kana ciki? Ba aikin ka ba ne, na ce maka ba na son ga kowa ƙofar gidan nan. Balantana har mutum ya zauna a kujeran nan.
To ai haƙuri. Ba zai ƙara faruwa ba.
Daga yau ba na so in ƙara ganin wani yara bangon gidan nan, balantana ya zauna a kujeran nan. Kakkace ban gaya maka ba.
Na gode.
Wallahi na ƙara ganin wani a nan a bakin aikin ka, kakkace ban gaya maka ba, na gaya maka.
Na gode, na gode.
Mu tafi, rufe ƙofa mu.
Insha Allah. Kai bawan Allah. Bawan Allah. Waye ya baka shawaran ka zauna a nan? Da kake neman ka haddasa min fitina. Kai. To billahi lazi in na ƙara ganin ka a nan, gora ce za ta raba ni da kai. Ka tashi ka wuce. Tashi mana. Wuce ka mutane wuri. Ɗan malafar uba shi ke kai kamar akwati. Inda muke ɗan samu bandan uwarka. Ko baka ji ba ne? Ɗan banza wani gambar da shi.
Tana so.
Ya aka yi zuwa?
Ba zama na zo yi ba, Fauziya. Na zo ne in tunatar da ke, Fauziya, meye duniya? Don Umaima ta kira ki, ta tunasar da ke maganan bikinta, shine ya zama abin zagi da cin mutunci? Ko kina tunanin ta kira ki tana neman wani abu ne?
To waya aka yi abin da ya dame ku ne? In ban da muhimmanci wurin bikin nan, me yasa ake dami na da waya, an kira ni a waya kin ɗauko kafa kin zo gida ne? Amma Azima, kin yi ƙoƙari fa. Kin yi ƙoƙari sosai. Kika wuto mai gadi na. Kika wuto bodyguard ina a kofan gida. Kika shigo falo na kina gaya min magana.
Fauziya kenan. Me kike da shi? Me za ki mata? Kina ga ko da ke ko ba ke ba za a yi bikin ba ne? Wallahi ko ba ke za mu yi bikin dan ba ki da abin da za ki mata. Kin gane?
Ni ban ce ina da abin da zan bata ba. Amma ke sanin kanki ne, present ina wurin bikin na da muhimmanci. Shi yasa kuka damu, ke kika damu, har kika kwaso kafan kika zo gidan nan. Kuma let me remind you, kar ki sake zuwa falo na kina gaya min magana. Kar ki sake zuwa falo na kina gaya min magana. Dan idan kika sake yin hakan, zan kira bodyguards na su zo su miki shegen duka su fita min da ke.
Ƙarya kike yi. Fauziya, ƙarya kike yi. Ke kin sani tun muna makaranta ni ba sa'an ki ba ne. Ki dube ni da kyau, na fi ƙarfin ki wallahi.
Ke kin ji tsoro. Da kin tsaya mana. Kan an da ishe da hayaniyar biki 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 biki. Ka Allah ya sa a yi biki. Ba ke tsoron ki maganan da kike yi da ake nan lokacin da muke magana. Amma kuna na ji tsoron ki. Ku buɗe kunnuwanku da kyau. Ku ji ni, gargaɗi zan muku. Kar ku fahimce ni ba daidai ba. Domin wanda ya ƙoƙarin yin hakan, ra'in ya dubu sai ya ɓaci. Hajiya na hanya, gobe za ta dawo. Ina so kowa ya yi aikinsa inda ya kamata. Kuma kowa ya tsaya akan aikinsa. Ba na so a sami kuskure. Kuna ji na ko? Sannan kuma cikin ku, jiya wa ya wanke min toilet bai fita ba? Kallon munafinci kuke yi? An yi gadon munafinci ko? Sun kyakkyafta idanu kuke yi. To ni wannan ba matsala ta bace. Yanzu duk wanda ya wanke bai fita ba ya koma yanzu ya je ya sake wanke shi. Kun san matsala ta bayi ne, ba na so. A sake koma a je a wanke min toilet na inda ya kamata. Ba na so ina maimaita kaina akan magana. Kuna ji na ko? Sannan kai kuma mai gadi. Laifin mai na maka?
In ka wanke mota na baya fita. Kullum idan ka wanke mota na in na sa ya tsana sai na kwaso kura. Laifin me na maka? Idan aikin ne ya ishe ka ba wani abu. Masu neman aiki suna nan da yawa wanda suke so a ɗauke su aiki, sai a kore ka ɗauko wani.
Ni hajiya? Ai in Allah ya yarda daga yau mun kulla da wanke mota kenan. Ke hajiya ba ma wanke mota ba. Duk abin da kika ce a wanke shi insha Allah za a mai wankin babban bargo.
A kiyaye. Kun ji abin da na faɗa? Kowa ya tsaya a bakin aikin shi, kawai wani ya shiga ma wani aikinsa. Kuna ji na? Ku tashi ku bani. Cewa ne a tashi ka zauna.
Haba Fauziya. Wai wani irin hali ne wannan? Yanzu saboda Allah dan ba Wato kin sani ne? Ai yaron nan yayi masifar shiga raina. Don wallahi har ya sai imani na. Ƙawa wallahi ba na son shiri. Ke ma kin san ban taɓa zuwa Dubai na daɗe ba. Wallahi ba zan daɗe ba, zan koma insha Allahu. To wallahi yaron na da zafi sosai. Kai. To shikenan. A'a, ba zan yadda ki bi ni ba. Ki dai bari idan na koma na dawo yadda aka yi kyaji. To shikenan, sai mun yi magana. Na gode.
Hajiya, zan fita.
Sai kin dawo.
Hajiya, dan Allah ki gaya ma 'yan aikin ki su daina shiga min ɗaki. Ba na so. Kan wacce ta sake shiga min ɗaki. Wallahi idan na dawo na shiga min ɗaki ransu sai ya ɓaci, sai na ji ma yarinya ciwo a gidan nan. Ni dai na faɗa.
Fauziya, yanzu saboda na miki faɗa shine har yanzu baki huce ba kike fushi da ni?
Hajiya, zan fita sai na dawo.
Dole ne yarinya. Kada ki a hanya babbar yarinya.
Kaya nan ba a zuwa ana siyan man mu sai man babancan. Kai, ni ba babancan na rantse ma in ba an kusa a ji mu da shi ba shege nake. A ce mu ba a siyan kayan mu sai kayan sa. Kai, da sake fa?
Haka za yi ba baba. Kana ji na ko? Shawara nan kawai. Kawai mu canza waje. Canza waje kawai.
Ba Oke, kai ma munafiki kenan. Kana maganar mu canza waje saboda in an siya man shi ana zuwa ce ka kawo, yana zuwa ce ka kawo injin oil. Shi yasa kake maganar cewa mu canza waje. To kai ma na san ina ka dosa. Wallahi tallahi kai idan ba sai mun yi baran-baran da babancan ba shege nake. Na rantse ma har ga Allah. In kuma kai ma zaka goyi mai bayani muna nan da kuwa ne. Wallahi da sake billahi lazi Allah kuwa kai.
Me kuma ya kawo maganar mutuwa nan?
Kai.
Me kuma ya kawo maganar mutuwa nan wajen?
Kai.
Daga ba da shawara kawai?
Kai.
Me yasa kai ka cika ɗacin rai ne wai kai? Kasuwar nan hukumi na Allah ne fa. Yanda Allah ya bashi mu ma zai ba mu. Ka sa ma ranka yi cikin sanyi mana baba. Ba haka ba. Kasuwa fa nufi ne na Allah fa. A.
Ha, hajiya, ya aka yi ne? Mai ne?
Dan Allah akwai gidan mai nan kusa?
Gaskiya ba gidan mai nan kusa. Dan ma gidan man kenan amma ba su da mai, ya kare. Amma muna da mai ai. Ko galan nawa kike so hajiya za mu kawo miki ai.
Ba na shan mai a black market, ba na shan mai a bakin hanya. Kawai abin da za a yanzu ka kawo magana ɗaya ka zuba min a motar nan sai in nema inda za in samu gidan mai in sha.
To ba damuwa. Dan jira na baran kawo miki galan ɗaya.
Ya hajiya kina jin daɗi. Wa Allah ya sa ma a shi hajiya. Ba ƙarya ba ne, kuɗi yayi ne. Wallahi kuɗi yayi ne.
A'a, da mana malam ya haka?
Kuɗi yayi ne.
Ya dai ya daga kaza zan baka kuɗi kuma kana jingina min.
Hajiya ai ina ziga ki ne ya
Ba a taɓa min mota dan Allah dan baya baya dan Allah.
Hajiya kawai daga ana yabanki kuma sai abin sai cibi ya zama ƙari. Za ki gaya min wani magana dan na jingina da motan ki ne. Motan bai kuma fa ba mun cire rai ba ne wannan gwangwanin ma. Mu ma mun cire rai ne, ai ba mun cire rai ba ne. Za ki gaya min wani magana. Ni mace ma ta taɓa gaya min magana ne ma yayi wai in ƙyale ta dan kina ganin kin fi da kuma masu. Za ki gaya min wani magana.
Mota na kada ka?
To kina ga wannan.
Mota ta kada ka? In maka magana ka karaɗi mota ta ka gaya min magana? Ka san ko ni wace ce? In maka magana ka je kana duka min mota? Matsalar ku talakawa kenan da kun ga babban mota kawai kun ga kuɗi.
Allah ba da sa'a hajiya.
Bari in gaya maka, kar ka sake min wannan abin da ka min.
Fi sabilillahi.
Ka zo ka sai min da mai, ka sai min da mai na ba kuɗin ka. Nawa ne kuɗin man ka?
Falala Juma'a.
Malama dan Allah fi sabilillahi mai dan Allah ki je ki tafi tambaran ki ina magana ki zo kin mace mutane da magana.
Allah ba da sa'a hajiya, falala Juma'a.
Kar ka ƙara taɓa min mota.
Allah ba da sa'a.
Hello, kana ina?
Falala Juma'a.
Ka zo wannan kwanan gidan mu din mai ya kare min a mota. Matsalar ku kenan sai ku ba ma mutane mota ba mai sai ka ce kuɗin ku. Zo ga wani nana min reni.
Hajiya falala Juma'a. Allah ba da sa'a.
Malama dan Allah ina waya kin ishe ni wannan wani abu ne.
Falala Juma'a.
Allah ta shi ki tafi ki je. Zan baka kuɗin ka.
Allah ba ki haƙuri.
Alhaji Badamasi kenan. Kana nan kwana biyu.
To, Hajiya ina nan. Ai, da baki neme ni ba dole in neme ki Hajiya.
Ban gane dole ka neme ni ba.
Hajiya, tunda ina da haƙƙina a gare ki, a dole in neme ki Hajiya.
Alhaji Badamasi kenan. Ai tsakanina da kai ba kare bin da.
Haba Hajiya. Hajiya ban san ki da wannan halin ba.
Alhaji Badamasi kenan. Wannan maganan da kake faɗi na tuna, amma ba ka da hurumin wannan dukiya.
Hajiya, ba fa roƙon kuɗi na zo wurin nan ba. Na fa zo ne ki bani haƙƙina. Kuma tsakanina da ke kin san da cewa wannan haƙƙina ne tsakani da Allah.
Alhaji Badamasi, ina son ka gane cewa wannan dukiya ba ka da huruminta, kuma kar ka ƙara yi min maganar wannan dukiya. In kuma shi zai kawo ka gidan nan, to ina tabbatar maka kar ka ƙara.
Hajiya, ya zama dole ki mallaka min su. Sabida nawa ne, na ɗan uwana ne, kuma kin sani Hajiya.
Alhaji Badamasi, wannan kalaman da kake gaya min kana nufin kana so ka yi min barazana ne?
Hajiya, wallahi duk abin da kike takama da shi cikin sakan 10 zan baki mamaki, zan warware maki su.
Kai Alhaji Badamasi, ka shiga taitayinka, ka daina ganin ni mace ce da za ka zo da kalamai saboda kai min barazana. To in gaya maka, zan nuna maka cewa ni mace ce.
To Hajiya, ki koma, ki zaga, ki je ki tambaya wane ne Alhaji Badamasi.
Shikenan, ni kuma zan nuna maka wace ce Hajiya Bushasha. Don haka da ni da kai mu zuba.
Mu zuba Hajiya.
Mu zuba, ina jiran ka.
Mu zuba Hajiya.
Daddy. Ina ta neman ka a cikin gida, shi kana nan.
Azima, ai ciki ne ya yi zafi sosai wallahi, ya sa na ito na ce ɗan sha iska kaɗan.
Na dudduba ka cikin gida ban ganka ba, shi kana nan kana shan iska. Daddy, magana auren Umaima ne. This month ne fa Daddy on 25. Kuma yau muna 15, duka duka saura kwana 3 ne.
Oh, aure, okay, Umaima. Aha.
Daddy, kullum sai sa min rana kake akan ban kuɗin nan Daddy. Kuɗin kayayyakin nan.
Azima, ai na miki alƙawari. Zan baki wannan kuɗin. Kin gan duk wannan taɓe-taɓe da nake yi, wallahi business ne. Na bi mutane da dama kuɗi ne. Duk na buga, na buga. Ban samu. Amma kar ki damu insha Allah kafin wannan kuɗin, kafin wannan bikin zan baki wannan kuɗin. Kin ji ko?
Daddy, Daddy, in ba zan samu ba kawai ka gaya min Daddy. Haba Daddy, kullum sai rana kake sa min, ni gaskiya na gaji.
Haba Azima. Haba Azima, a gaban goshin daɗi. Kada ki damu.
Daddy, ni dai ka gaya min.
Na yi miki alƙawari za ki samu wannan kuɗin. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Alhaji barka ne.
Lafiya.
Na gajiya.
To ke mai tafi da ke ne?
Wallahi wata 'yan matsala ne Alhaji ke tafe da ni.
Matsala.
Game da harkar namu na mai ba. Dilan da ya saba zuwa ya sauke mana mai ne to yana tafiya kuma gaskiya kuɗaɗe na sun yi ƙasa, jarin babu kamar da. Shi sa na yi deciding da na zo wurinka neman taimako. Ko Allah ya sa na samu.
Ban gane ba.
Neman taimako. Wato kana nihi ban san muhimmancin kuɗi ba. Ban san meye da zan yi da kuɗi ba. Shikenan san kwashi maƙudan kuɗi in baka ka je kana bushasha da shi, kana iskanci da shi. Haka wani business ka sani? Wani kasuwanci kake yi? Wannan black market da kuke na banza da wafi? Ni in kwashi kuɗin baka? Sadam, ba na son rashin hankali.
Amma fa Alhaji, a gaban mutane ka ce idan ina da buƙata ko kuma ina son wani abu in zo in same ka.
Saddam, na janye wannan magana. Na janye wannan magana. Kuma daga yau, ka ƙara kawo min wata matsalar ka nan kuma.
Kana magana kamar kai ba ƙanin mahaifina ba.
Saddam, tashi ka bani wuri.
Idan ba
Tafi ka bani wuri, Saddam. Kana damuna. Wai baka ganna aiki ba ne? Get out. Wai wani kwashi kuɗin bashi. Ina neman kuɗi da zan ba dota na ta je biki. Ka zo min da wani maganan black market. A'a, red market dai. In iskan yawo. Kai kamar ko shi.
Dokta, ya jikin shi?
Jikin nasa da sauƙi.
Amma ya samu buguwa ko?
Sai dai ba sosai ba, amma ya samu bacci yanzu. Amma kin ce mun baki san yan uwansa ba ko?
Gaskiya ban san komai nashi ba. Babu abin da na sani a kan shi, amma kila in ya tashi bacci sai ya faɗa ko daga ina yake.
To shikenan. Zo mu je in rubuta miki magungunan da za a saya masa.
Ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
Ya haƙuri, ba na tashi bacci da wuri, shi yasa ban zo ba. Sai yanzu.
Me ya kawo ki nan? Ko me ya haɗi na da ke?
Ba ka da wani haɗi ne. Kawai dai ni ce wacce na buge ka a mota na kuma ɗauko ka na kawo ka asibiti. Za a kula da kai.
Ke ce wadda kika bige ni. To Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba idan kika sani.
Dakata. Me ya faru? Me ya zafi kake gaya maza zafafan kalamai? Ka sa ni gaba sai gaya min munanan kalamai kake, me yasa? Tsotsayi nan babu wanda baya kan shi. Ko da kai ne tsotsai na iya faɗuwa kanka, ba gashi tsotsayin ya haɗa mana kai ba? Dan Allah malam.
Babu wani tausayi. Ganganci ne da kuma gadara da rashin sanin mutuncin ɗan adam ya sa kika rasa ta inda za ki bi sai ta kaina da mota. Ɗabi'unki ne nake faɗa da halayenki marasa kyau. Ba ki ganin kowa da gashi Saboda kin sa duniya a gaba ta riga ta ruɗe ki. Ba ki da hali, ba tarbiyya, ba ki da ɗabi'u masu kyau. Gaskiya ki canza hali. In ba haka ba, da na sani zai biyo bayan rayuwarki. Ki dube ki da kyau. Ki dubi irin suran da Allah ya miki. Ga ki mace kyakkyawa wanda duk wani ɗan adam ba ma namiji kaɗai ba idan ya ganki sai ya sake kallon ki kuma sai ya ji yana son ki a ran shi. Ba ma wannan ba. Me na ga kin shigo da shi?
Abinci na kawo maka.
Ba na buƙatar komai daga gare ki. Ban san komai naki. Ki ɗauki kayan ki fita da shi. Ban so.
Me yasa ka gaya min wa'innan kalaman? Ba a taɓa gaya min irin kalaman nan ba tun da aka haife ni.
Shakkan ki suke yi ko kuma suna san ta ina za su faɗa miki. Me yiwuwa suna tsoron ki. Shi sa suka kasa faɗa miki wannan. Amma yau kin samu wanda zai faɗi miki wannan. One more thing again. Daga yau sai yau. Kar ki sake zuwa nan. Kar ki sake kusanta nan. Ba na buƙatar dubiyan ki. Ki dube ki da kyau. Ki dubi irin suran da Allah ya miki. Ga ki mace kyakkyawa wanda duk wani ɗan adam ba ma namiji kaɗai ba idan ya ganki sai ya sake kallon ki kuma sai ya ji yana son ki a ran shi.
Jummala.
Na'am Hajiya.
Zauna. Zauna mana. Zauna. Jummala. Ki daina jin tsoro na, kin ji?
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ki ne.
To Hajiya.
Kuma ki gaya min gaskiya, ba abin da zan miki. Da gaske ne bani da mutunci? Kuma bana ganin mutuncin kowa, ina da wulakanci? Ki kalle ni, ba ni na tambaye ki ba?
A'a Hajiya.
Jummala kin ga, kalle ni. Ba abin da zan miki. Ki gaya min gaskiya. Idan ba ki gaya min gaskiya ba za ki cutar da ni. Kin sani ko? Yanzu ki gaya min gaskiya. Ina da wulakanci?
Haka ne Hajiya.
Ba na ganin mutuncin mutane.
Ba kya gani Hajiya.
Duk shekarun mutum ban ganin mutuncin shi.
Ba kya gani Hajiya.
Na san kun tsane ni ko?
Ko kaɗan Hajiya.
Ina ta muku ba daidai ba ku gaya min ba. Yanzu dai ku yi haƙuri, da ke da Ladai ku yi haƙuri ku yafe. Hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Allah ya fi mana.
Ci gaba da aikin ki.
To Hajiya. A yau Hajiya a gidan nan. To kuma baki aiki na.
Kada ina kwana. Idan kwana jirgi amsa mana.
Lafiya.
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ina nasu Jummala.
Jummala. Me aiki?
Ita mana.
Suna kicin.
Me suke a kicin?
Aiki.
Barin jin ta yasa.
Wai tsaya. Mafarki nake. Jummala ki taya su aiki. Ba Fauziya ba ce wannan. A'a.
Wanke kike yi? Wanda ba ya san kawo ki.
A'a Hajiya. A'a Hajiya. Wannan aikin mu ne.
Jummala.
A'a ma
Akwai wani aiki, na san aiki na da yawa a gidan, kawo ki nan.
A'a Hajiya, aikin mu ne, ki bar shi.
Yanzu bai da ki kawo ki nan. Kawo. Ɗore hannu. Ni ba mace ba ce? Ko ana yi ba zan iya ba ne?
A'a Hajiya, ban ce ba.
Kina ganin ba zan iya ba ne ko?
Hajiya.
Ni ma ƴa mace ce. Daga yau zan dinga taya ku aiki a kicin.
Amma Hajiya, ba ta ganin Hajiya babba za ta yi faɗa.
Faɗan me? A ita daɗi za ta ji ta tana ina aiki a kicin.
Hajiya Fauziya.
Me yasa kuke kira na Hajiya? Ba ku san sunana ba ne? Daga yau wanda ya ƙara ce min Hajiya. Kun ji ko? Lare. Duk wanda zai kira ne kira da Fauziya. Kun ji ko? Lare, kina ji? Ina daga yau zan dinga taya ku aiki a kicin.
Ke da kanki.
To ga shi ina yi ba?
Gaskiya da kan mun ji daɗi.
To wai me kun tsaya kuna kallo na? Kai ma sanda aiki.
Saboda Allah, saboda Annabi, dan tsumman nan da nake wanke ma hajiya mota. Ni wa gidan nan ba yara balle tana ce sun ɗauke min tsumman nan. Ko kuma iska ce ta ɗauka. Oho.
Amma mai gadi, na kwana. Baba mai gadi, da kai nike yi, ina kwana?
Na'am.
An tashi lafiya?
Lafiya lau hajiya.
Na neme ka a bakin gate ban ganka ba. Na ce dai bari in duba baya, na san kana nan ba.
Hajiya, abin da yasa na dawo ta nan. Wallahi na ga lokacin fitanki ya kusa ne. Shi ya sanya na zo in ɗauki tsumman nan in wanke miki mota don ba na son a samu matsalan fita rashin wankin motar nan.
A'a, ni fa ka daina ce min hajiya, ni suna na Fauziya, hajiya na nan a falo.
Na'am.
Kuma ai baka ci abinci ba. Ka karya ba, ga abinci ka ci, kuma bakin wanke mota ka bar shi. Ba ruwanka da wanke mota, zan nema masu wanke mota duk safe su dinga wankewa. Kai dai yanzu zo na ka ci abincin ka. Karɓa mana masu mai gashi. Zo ka ci abinci banda ɗaukan bokiti ka bar shi.
Ni wallahi talla abin yana bani mamaki. Yau ɗin nan hada wata kankame mai yankula haka mu.
Nan fa kwanakin baya ba zan taɓa manta ba, nan wani almajiri ya je gararin masa gari bai masa daɗi ba. Ya zo ya zauna gefen katangan nan, ca aka yi a bakin aiki na ƙara barin wani mutum ya zauna a nan. Yau kuma hada kira na, eh baba mai gadi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wallahi kuwa ƙasan ne zafi yayi yawa. To ba da. Driver da tsaya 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 tsaya. Kai, kira min yaron can.
Hajiya barka.
Barka ka dai. Na sa ka ne haka a cikin rana.